أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Baban nan sai a ‘yan uwa masu girma, masoya manzan Allah sallallahu Alaihi wasallama, a ‘yan uwa da muke haɗuwa da su a munasabar karatun wannan littafi mai girma, karatun Jami'u Sahihil Bukhari. Bai biyo ne ba? Kirawo shi, sai zo sai kunna. A ina mana sallama sai zo ya kunna da kansa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Babu izar sharaɗa, in ba manta ba za mu tashi yau, babu izar sharaɗa shuruɗan fil bai'i la tahillu. Babun da zai mana magana game da wato mutum ne ya sharɗanta waɗansu sharuɗa a ciniki. A ciniki to aka ce wannan sharuɗan da ya sharuɗanta a cikin wannan cinikin dukansu bata inganta ba, ba ta hallata. Da irin wannan cinikin ko an kulla shi to ciniki ne wanda yake ɓatacce. An gane? Ciniki ne wanda yake ɓatacce. Haddasana Abdullahi bin Yusufa akbarna Malikun an Hisham bin Urwata an abihi an Aisha radiyallahu anha qalat, sayyidatuna Aisha uwar mu'minai, Allah tabaraka wa ta'ala ya dare shi ya to Allah tabaraka wa ta'ala ya dare, wato Allah tabaraka wa ta'ala ya dare ita, take cewa ja'atni bariratu, barira ta zo min, faqalat, sai take cewa katabtu ahli ala tis'i awaqin fi kulli amin waqiyatu. Barira ta faɗa mun cewa wato ta yi mukataba, ma'ana ƴan wato iyayen gidanta sun sanya mata fansa a bisa cewa wato tsawon shekara 9, a bisa cewa kowace shekara za ta ba da uƙiya ɗaya, uƙiya ɗaya. Saboda in ji Barira sai ta zo wajen Nana Aisha take cewa fa a inini, ki taimaka mun, ki taimaka mun. Fa qultu, wato sai na ce in ahabba ahaluki an a'udda halahum, idan wato iyalanki ma'abota ke waɗanda suke iyayen gidanki, idan iyayen gidanki ya zamo a sun yi yadda akan in lissafa miki, wato in lissafa miki kwano wato ukiyan nan guda 9 tun yanzu, waye kuna wala ukili, amma walicinki ya zamo a tare da ni. In sun yadda da haka shikenan sai in aikata, in dina na Aisha fa'altu, sai in aikata. Fa zahabat Bariratu ila aliha, a sai Barira ta tafi ya zuwa wato iyayen gidanta. Fa qalat lahu, tace da su ga abinda Nana Aisha ta ce. Nana Aisha ta ce idan kun yadda za ta biya wato wannan fansar gaba ɗaya, za ta bani in biya, amma walici na yana hannunta baya hannunku. Sai suka iyadda. Fa bau zalika alaiha, sai suka iyadda, suka iya wato yadda. Faja'at min indihim, sai ta zo, faja'at sai ta zo daga gare su. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jalisu, alhali manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune sanda Barira ta dawo daga wajen iyayen gidanta. Fa qalat, tace inni qad aratu zalika alaihim, ni nayi musu tayin wannan magana taki da na Aisha, fa abau suka kiya, illa an yakuna alwala'u lahum, kawai abinda suka ce sai dai idan ya zamo walici na nasu ne ba naki ba ne ba. Fasabi annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu labarin wato abin da ya faru tsakanin Barira da Nana Aisha da kuma iyayen gidan Barira.
Fa akbarat Aisha annabi sallallahu alaihi wasallam, na Aisha ta ba wa annabi sallallahu alaihi wasallam labarin abin da ta faɗa wa Barira, ta je ta faɗa wa iyayen gidanta. Fa qala, manzo Allah sai ya ce da ita, khuziha, ki riƙe ta, washtariqi lahumul wala, sannan ki sharɗanta musu, ma'ana ki ƙyale musu walicin, ki riƙe, ki siye ta, wato ki ba da fansa, ki karɓi fansarta, an gane? Sannan kuma ki ƙyale musu walicin. Maza la ki ta innamal wala'u liman ataqa, ai walici na wanda ya yanta ne, na wanda ya yanci ne, an gane? Fa ba an alaba fa ana Aisha, na Aisha ta aikata haka. Summa qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nas, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi a cikin mutane, fa amidallahi, ya yabo ga Allah, wa asna alaihi, ya kirarin yabo gare shi. Summa qala, sannan ya ce, amma ba'du, bayan haka, ma balu rijalin yashtari'una shuruɗan laysa fi kitabillah, me ya samu waɗansu mutane ne suke sharɗanta waɗansu sharuɗa, sharuɗan da babu su a cikin littafin Allah? Ba kana min sharɗin laysa fi kitabillah fa huwa batil. Manzo Allah ya ga duk ba wani sharɗi da zai zamo sharɗin da babu shi a cikin littafin Allah, to wannan sharaɗin ɓatacce ne. Wa in kana bi ta sharɗin qada'ul lahi, kai koda kuwa sharaɗin nan sharaɗi 100 ne, to hukuncin Allah shine mafi cancanta, wa sharɗin lahi awsaq, sharaɗin Allah shine mafi aminci. Wa innamal wala'u liman ataka, manzo Allah yake cewa dahir dai walci na wanda ya yanci ne, walci na wanda ya yanci ne. حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن عائشة أم المؤمنين أرادت أن تشتري جارية فتؤتكها. نان عائشة ور مؤمني الله تبارك وتعالى يدد إتا تاي نفن wato ta sai wata baiwa ta ‘yanta ta. Faƙala a ahaluha, sai ma'abotanta suka ce da ita, hadisi mai lamba 2169, 2169, 2169, fatu utiquha, an gane, a ta ‘yanta ta. Faƙala ahaluha, sai ma'abotan da suka ce, nabi ukiha, za mu saida miki ita, ala anna wala ahalana, a bisa cewa walicinta namu ne. Wa zakara zalika li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, sai ta ce, sai ta ambata haka da annabi sallallahu alaihi wa sallama. Fa qala, manzo Allah ya ce, la yamna uki zalika, hakan ba zai hana ki ba, innamal wala'u liman ataqa. Manzo Allah yake cewa dayar da walici na wanda ya yanci ne, walici na wanda ya yanci ne. Babu bai itamri bitamri, babu hukuncin sai da dabino da dabino, an goje ku, babu hukuncin sai da dabino da dabino. حدثنا أبو الوليد حدثنا الليث عن إبراهيم عن ابن شهاب عن مالك بن أوس سمع عمر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa alburru bil burri riba, mutun ya sai da alƙama da alƙama riba ne, an gane? Mutun ya sai da alƙama da alƙama riba ne. Ka ba da alƙama a baka wata alƙama iri ɗaya, to aka aikata ka riba, illa ha wa ha. Manzo Allah ya ce sai ko in gashi gashi nan take, ba wai sai bayan jike ba, ka ba da alkamar sai an je an dawo sannan a kawo maka ɗaya alkamar, an gane? To aikata hakan shine riba. Amma idan ga alkamar ga alkamar nan za a yi canjin musayar a lokaci guda ɗaya, to wannan babu riba a ciki, an fahimta ko? Babu bai'il zabibi bi zabibi, babu hukuncin cewa mutum ya sai da zabibi da zabibi. An san zabibi ko? Inibi ne, amma inibin da yake busasshen inibi shi ake cewa zabibi ko? Busasshen inibi shine mai zabibi. Wadda ami bi ami, da kuma abinci da abinci, mutum ya sai da abinci iri ɗaya, nau'i na abinci da abinci, ya musanyen abinci da abinci. Me hukuncin haka? حدثنا إسماعيل حدثنا مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن المزابنة. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi hani daga cinikin muzabana. Yayi hani daga cinikin muzabana. Menene cinikin muzabana? Wal muzabanatu bai'us samari bit tamri. Mutun ya sai danyen dabino da busasshen dabino, to shine awo daidai kuwa. To wannan shine muzabana. Ka ba da dabino lubiya, asalin lubiya ko wanda take irin jan nan bata bushe ba, ba busasshe ba, kwano ɗaya, Sannan a baka kwano ɗaya na busasshen dabino, ka ce za ku yi masanyi a wato wannan irin aikata haka, manzo Allah ya yi hani ga wannan. An gane? Wa bai'u zabibi bil ƙarami, da kuma a ce za a saida inibi da zabibi. Na ce mana zabibi shine busasshen inibi, shine wato zabibi ko inibin kuma shine karamu. Mutum ya ba da kwano ɗaya na karamu, a bashi kwano ɗaya na zabibi. Shi ma manzo Allah yayi hani ga irin wannan ciniki. Shine wannan cinikin da ake kiran sa me? Muzabana. Shine wani irin ciniki? Muzabana ko? Yawa. Haddathana Abu Nu'mani, haddathana Hammad bin Zaid, an Ayyuba, an Nafi' an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam naha anil muzabanati. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi hani daga cinikin muzabana. Yayi hani daga cinikin muzabana. Qala, ya ce wal muzabanatu, abin da ake nufi da muzabana shine an yabi at-tamra bi kailin. Mutum ya saida, an yabi at-tamara, mutum ya saida dai wato danyen dabino wato bikailin da awo ɗaya na busasshen dabino. In zada fali wa inna qasa fa alayya. Shine cinikin da mutum idan ya zamo abin da na saida maka, danyen da na saida maka, idan da na je da sanya shi ya bushe, ya karu akan abin da ka bani akan kwano guda ɗaya, to wannan ni ne na samu riba. Wa inna ƙasa
Yanzu nan ne ko?
An gane? Yawa, idan ya zamo ya ƙaru kuɗi, wato ku yi musanyen dabino da dabino, ɗaya ɗanye ne a baka busasshe. To idan ya zamo ɗanyen ya ƙaru, ka ba da busasshe an baka ɗanye, ya zama ɗanyen ya ƙaru da ka sanya shi ya bushe akan abin da ka ba da na kwano guda ɗaya, ka kai ne ka samu riba. Idan ya tawaya, to kai ne kai asara. Ma'ana san da ka sanya shi ya bushe ya rabu akan asalin yadda yake, to kai ne ka rabu. An gane? Kai ne kai asara. Shine abin da ake magana. Qala, ya ce wa haddathani Zaid bin Sabit anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallama rakhasa bil araya bi kharsiha. Manzo Allah yayi rangwame akan araya, cinikin araya. Menene cinikin araya? Shine cinikin da Hausawa suke kira shi cinikin darawa. An gane? Shine ne cinikin darawa bi kharsiha, da kirdanata. Abin da ake nufi da araya shine mutum ka je ka ba wani almajiri, kana da shinge na dabinai, an gane? Duk dabino ne a ciki, sai ka samu wani wata da bishiyar dabino ku kwaɗe ku kwaɓi, ka ba wani, sai ka ba shi ta kyauta. Shi wa wani sai ba shi da aikin yi sai zirga zirgar zuwa ya zo ya duba dabinon nan nasa ya nuna. To wannan shigo wanda yake kuma yana cutar da kai, ma'ana saboda yana tattaka ma shukokinka, ba ka jin daɗi haka, sai ka ce to za ka siyi wannan dabinon tashi. To shari'a ta yi hukunci akan asira irin wannan cinikin, shine cinikin ariya, a ba shi busasshe ya ban baka wannan ɗanyen, shine ariya. An gane? Babu wai sha'iri bi sha'iri, babu hukuncin sayar da sha'ir da sha'ir. حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن ابن شهاب عن مالك بن أوس أخبره أنه التمس صرفا ب100 دينار. مالك بن أوس يا باش labari cewa ya nemi canji, shine sarfa bi 100 dinari, na dinari 100, ya nemi canji da dinari 100. Bada ani Talatu bin Ubaidillah, ya ce sai Talatu dan Ubaidillah ya kira ni, fatarawwadna, sai muka yi cinikayya ni da shi, hatta starafa minni, har sai da ya bani canji, ma'ana na bashi canji, ya nemi canji daga gare ni. Fa aka zazzaba, ya riƙi zinaran, yuqallibuha, yana jujjuya ta fiye a cikin hannayensa. Su maƙala, sannan ya ce hatta ya atiya khazini min al-gabati, ma'ana ba zai ba da badalin wannan zinaran ba har sai wato storekeeper ɗinsa ya zo daga gaba. Gaba, kamar yadda na ambata, wani wuri ne da yake a wajiyar Madina. An gane? An ce bai fi tafiyar kwana 3 daga Madina zuwa wannan wurin ba. Wa Umaru yasma'u zalika, alhali Sayyidina Umar yana jin su sanda suke wannan cinikin. Ma'ana za a kulla ciniki kuma za a yi musanye, kuma za a an karɓi zinaran amma ba a ba da abu wato misayar zinaran ba, sai wai stoki ba ɗin ya dawo.
Faqala, sai Sayyidina Umar ya riƙe su yake cewa la wallahi la tubariquhu wa ta taku zamin, wallahi ba za ka rabu da shi ba sai ka karɓa da gare shi, ma'ana sai ka karɓi musayar da gare shi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa azabu bi zabi riba illa ha aw ha. Sai na Umar yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa zinare da zinare riba ne sai ko in gashi gashi, ma'ana ka ba da kuɗin, ka ba da zinaran a baka zinaran, ka ba da zinar, an gane yawwa. Amma idan ya zamo sai an je an dawo sannan za a karɓi kayan, za a karɓi kuɗin, ko za a ba da wani ɓangare na zinara, to shi ne riba, akwai riba kenan a ciki. Wal burru bil burri riba, haka na alkama da alkama riba ce illa ha aw ha, sai ko in gashi gashi. Wa sha'iru bi sha'iri riban, haka na sha'ir da sha'ir shi ma riba ne illa ha aw ha, sai ko in gashi gashi. Wa tamru bi tamri riban illa ha aw ha, dabino da dabino riba ne sai ko in gashi gashi. An gane? Babu bai zahabi bai zahabi, babu hukuncin mutum ya sayar da zinare da zinare. Me hukuncin mutum ya sayar da zinare da zinare? حدثنا صدقة بن الفضل أخبرنا إسماعيل بن ألية قال حدثني يحيى بن أبي إسحاق حدثنا عبد الرحمن بن أبي بكرة قال أبو بكرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تبيعوا الذهب بالذهب, kar ku ce za ku sai da zinare da zinare illa sawa'an bi sawa'in, sai dai in daidai da daidai ne. Wal fiddata bil fiddati, ko ku ce za ku sai da azurfa da azurfa illa sawa'an bi sawa'in, sai dai daidai da daidai. Wa bi uzzawa bil fiddati, amma kuna da damar da ku sai da zinare da azurfa. An gane? Kamar cinikin da ake yanzu, ka ba da naira a baka dala, ko ka ba da dala a baka naira, ka bar sai da zinare ne da azurfa ko. Wal fiddata bil zabi, ko ka ba da zinare a baka azurfa. Kai fa shi duk yadda kuka so, kuna damar da za ku yi haka. Manzo Allah ya izini akan irin wannan ciniki. An gane? Shi ba kamar yadda aka ambata, shi ma ana so ya zamo gashi gashi, kare bayan ka ba da sai ka an ji an dawo sannan a ba da. An gane? Sannan a biya kuɗin. Babu bai ilfiddati bil fiddati, babu hukuncin sai da zinare sai da azurfa da azurfa. حدثنا عبيد الله بن سعد حدثنا عمي حدثنا ابن أخي زهري عن أمه قال حدثني سالم بن عبد الله عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن أبا سعيد الخدري حدثه مثل ذلك حديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. أبو سعيد الخدري ya zantar da shi misalin wannan hadisin daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace falaqiyahu Abdullahi bin Umar, sai Abdullahi dan Umar ya gaba da shi, fa qala, yake cewa ya Aba Sa'id, ma hadha alladhi tuhaddisu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, menene abin da kake zantarwa daga Annabi sallallahu alaihi wasallama? Fa qala, manzo Allah yake cewa, fa qala Abu Sa'id fi sarf, sai Abu Sa'id yake ce fada, yake cewa a wato a masaya ne, canji ne, harka canji. Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul azabi zabi masalan bi masabi mislin, in za a yi musayar zinari da zinari to daidai da daidai ake so. An gane? Kada wannan ya fi wannan yawa wannan ya, an gane? Wal wariqu bil wariqi masalan bi mislin, haka na azurfa da azurfa shi ma daidai da daidai. An gane? Yau حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن نافع عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا تبيع الذهب بالذهب. Manzo Allah yake cewa kar ku ce za ku saida zinare da zinare illa mislan bi mislin, sai ko daidai da daidai. Wala tushiffu ba'daha ala ba'd, kar ku ce za kar ku ƙara sashen ta akan sashi. An gane? Kar ku ƙara sashen ta akan sashi. Wala tabiqul wariqa bil wariqi, kar ku ce za ku sayar azurfa da azurfa illa mislan bi mislin, sai ko daidai da daidai. Wala tushiffu ba'daha ala ba'd, kar ku ce za ku ƙara sashen ta akan sashi. Wala tabi'u minha ga'iban binajizin, maza Allah ce kar ku ce za ku saida wanda yake nan da wanda baya. A ce ga zinare daidai, an gane? Za ku ba da wannan zinare a ba ku azurfa, ka kawo zinare amma azurfa ba ta nan, sai an je an kawo ta sannan za a ba da ita. To manzo Allah ya hana wannan ciniki. Akwai riba, ana samun nau'i na riba a ciki. An gane? Babu bai dinari bi dinari na sa'a, babu hukuncin sai da zinari da zinari a hal a matsayi a jinkiri, a jinkirce, ma'ana baka baya kuɗin a nan take ba. Me hukuncin haka? حدثنا علي بن عبد الله حدثنا الضحاك بن مخلد حدثنا ابن جريج قال أخبرني عمرو بن دينار أن أبا صالح الزيات أخبره أنه سمع أبا سعيد الخدري رضي الله عنه Yaqulu ad-dinar bid-dinari wad-dirham bid-dirhami, dinari da dinari, mutum ya samu ya sai dinari da dinari ko ya sai da azurfa da azurfa. Fa qultu lahu, sai na ce da shi, fa inna ibn Abbas la yaqulu, Abdullahi dan Abbas yana ganin baya faɗin wannan magana da ka faɗa cewa ba daidai ba ne ba mutum ya sai da zinari da zinari. Fa qala Abu Sa'id, sai Abu Sa'id al-Khudri ya ce sa'altu, na tambaye shi, fa qultu, sai na ce samitahu min annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ji wannan maganar daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aw ta fi kitabillah, ko ka same shi ne a cikin littafin Allah, a Qur'ani kenan. Qala Abdullahi ibn Abbas ya ce kullu zalika la aqulu, duk kowanne daga cikin maganganun da ka faɗa ba zan faɗa ba, ma'ana ban ji magana daga annabi ba sallallahu alaihi wasallam, ban ko fahimta ka daga littafin Allah. Wa antum a'lamu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam minni, ai ku kuka fi kowa sanin annabi sallallahu alaihi wasallam fiye da ni, inji sayyidina wato Abu Abdullahi bin Abbas yake faɗa sayyidina Abu Sa'id al-Khudri. Walakin akbarani Usamatu, sai dai Usamatu ne ya bani labari annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah yake cewa la riba illa bin nasiyati, ba riba sai ko bin nasi'a, riban nasau. Yana fa ganin shi Abdullahi bin Abbas, Usamatu bin Zaid yana fatawar cewa ai riban nasau ita ce aka haramta, ita ce ba a so. An san riban nasau, ribar jinkiri, ma'ana ka ba da kuɗi, misali in baka naira 100 yau, in ci nan da shi wata ɗaya gobe in ka tashi 120 za ka bani. An gane? Wannan ita ce riban nasau. An san riba iri biyu ne ko? Akwai riban nasau, akwai riban fadlu. Riban fadlu ita ce wadda ake ta ƙari ko? Ita ta fi faɗawa ga nau'i na kayan abinci. An gane? Yawwa, kayan abinci. Riban nasau kuma wato shine abin da aka yi bayani. Babu bai ilwariki bin zahabi nasiyata, babu hukuncin sai da zinare azurfa, a sai da azurfa da zinare, amma a jinkiri sai da jinkiri sannan za a ba da zinaren ko a ba da azurfa. حدثنا حفص بن عمر حدثنا شعبة قال أخبرني أبي بن أبي ثابت قال سمعت أبا المنهال قال سألت البراء بن عازب وزيد بن أرقم رضي الله عنه عن السرد. Na tambaye su game da wato musaya, wa kullu wahidin minhuma yaqul, kowanne ɗaya daga cikin su yana cewa haza khairun minni, yana faɗin Bara'u dan Azibin yana ganin Zaid bin Arqama ya fi shi a cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka na shi ma Zaid bin Arqama yana ganin Bara'u bin Azib ya fi shi a cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowanne yana ganin kowanne ya fi, yana ganin kowanne yana ganin shi idan dan uwansa ya fatawar shi ne abin da ya fi. Fakilahu ma yaqul, kowannen su yana cewa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an bai izhabil warqi daina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi hani a saida zinare da azurfa a matsayin bashi, ma'ana ba a ba da azurfar ba sai gobe ko sai jibi ko sai wani lokaci da bashi. Manzo Allah yayi hani akan irin wannan. An gane? Babu bai izabi bil warqi yadan biyadin, babu hukuncin sai da zinare da azurfa amma gashi gashi hannu da hannu. حدثنا عمران بن ميسرة حدثنا عباد بن العوام أخبرنا يحيى بن أبي إسحاق حدثنا عبد الرحمن بن أبي بكرة عن أبيه رضي الله عنه قال نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن الفدة بالفدة. من الله يا هذا أسيد أزرفا أزرفا وذهب بالذهب وزيناري بزيناري إلا سواء بسواء، سيدي دي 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 دي. وأمرنا أن نبتاع الذهب، haka na manzo Allah sallama ya umarce mu akan mu sai zinare bil fiddati da azurfa, kaifa shi na duk yadda muka so, wal fiddata bil zahabi, mu sai azurfa da zinare, kaifa shi na duk yadda muka so. An gane ko? Babu bai irin muzabanati, babu hukuncin cinikin muzabana, cinikin da muka bayani a baya kenan ko. Wayya bai utamri bit tamri, shine mutum ya sai da danyen dabino da busasshen dabino. Wa bai zabibi bil ƙarami, ko mutum ya sai da zabibi da inibi. Wa bai ul araya, da cinikin darawa. Cinikin darawa shine cinikin da na ba da misali, mutum ne ba wani almajiri wato a ɗanyen dabino akan bishiyarsa a cikin shingensa. Saboda haka to yawan a shigar almajiran nan shige da fice dan yana cutar da shi, yana cutar da shi. Saboda haka sai ya ce to bari ya siye wannan abin da ya bashi din da busasshen dabino. To shine bai araya. Qala Anas, Anas ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam muzabanati wal muhaqalati. Manzo Allah yayi hani daga cinikin muzabana da muhaqala. حدثنا ابن بكير حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب أخبرني سالم بن عبد الله عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا تبيعوا الثمر حتى يبدو صلاحه. Kar ku ce za ku saida wato ɗanyen dabino har sai nunarsa ta bayyana, hatta yabdu salahu. Wala tabi'u samara bit tamri, Kar ku ce za ku sai da ɗanyen dabino a baku busasshen dabino. Qala Salim, Salim dan Abdullahi dan Umar yake cewa wa akbarani Abdullahi, Abdullahi bin Umar ya bani labari an Zaid bin Sabit, daga Sayyidina Zaid dan Sabit, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama rakkasa ba'da zalika fi bai'il araya, yayi rangwamen sashen haka a cinikin da yake ake kira bai'ul araya, cinikin darawa, bir rudabi bitamri, a ba da danye ya zama an ka wato a karɓi danye a ba da busasshe, ko a ba da busasshe a karɓi danye. Walam yurakis an gairi, manzo Allah bai yi rangwame ga waninsa ba, ga in ba wannan cinikin na bai'ul araya ba, irin wannan cinikin in ba bai'ul araya ba. حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن المزابنة. Manzo Allah ya hani ga cinikin muzabana. Wal muzabanatu bai'u tamri bit tamri, shine mutum ya sayar danyen dabino da busasshen dabino kailan a awan su ƙwaya ɗaya, awo ɗaya, kowanne daidai ne. Wa bai'ul karmi bin zabibi kailan, haka na mutum ya sayar inibi da zabibi, shi ma awan su ɗaya. حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن داود بن الحسين عن أبي سفيان مولى بن أبي أحمد عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن المزابنة والمحاقلة. Manzo Allah ya hani daga cinikin muzabana da muhaqala. Wal muzabanatu ishtira'u thamari bitamri fi ru'usin nahl, shine mutun ya sai danyen dabino da busasshen dabino da yake wato a saman bishiya, ɗanyen dabinon da yake a saman bishiya ba a sauke shi ba, ba a riga an sare shi an sauke shi ba, an gane, a yana cikin wato zarbarsa kenan ko. حدثنا عبد الله بن مسلمة حدثنا مالك عن نافع عن ابن عمر عن زيد بن ثابت رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أرخص لصاحب الأرية. Maza Allah ya yi rangwame gaba abocin ariya an yabi a bi kharsiya, ya saida ta da me? Da kirdadanta. Ya saida ta da me? Da kirdadanta. Babu bai isamri ala ru'usin nali bin zahabi aw al-fiddati. Babu hukuncin sai da wato danyen dabino da yake akan bishiya ba a riga an sauke shi ba da zinare, mutum ya ba da zinare a bashi wannan danyen dabinon ko ya ba da azurfa. Hukuncin sai wa irin wannan cinikin. حدثنا يا ابن سليمان حدثنا ابن وهب أخبرني ابن جريج عن عطاء وأبي الزبير عن جابر رضي الله عنه قال نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن بيع الثمر حتى يعيب. Manzo Allah ya hana a siye a sai da danyen dabino har sai ya nuna. Wala yuba shay'un minhu, ba dai ba ne a sai da wani abu daga gare shi illa bi dinari, sai kuɗin daidai dinari za a ba da ko kuɗi, an gane, wa dirhama ko dirhami, illa araya, sai ko araya, dabinon da aka ba da kyautarsa, ma'ana ka ba da kyautar dabino ka koma ka siye shi, shine ariya, araya ko wanda aka yi rangwame a kansa irin wannan. To manzo Allah shine wanda ya rangwame a kansa. حدثنا عبد الله بن عبد الوهاب قال سمعت مالكا وسأله عبيد الله بن الربيع ya ce a haddasa ka Dawudu an Abi Sufyana an Abi Huraira, ya ce Dawudu ne zantar da kai hadisin nan daga Abi Sufyana, shi kuma yaji daga Sayyidina Abu Huraira, Allah Tabaraka wa ta'ala da shi, annan nabi sallallahu alaihi wasallam rakkasa lahu bi bai'il araya. Manzo Allah yayi musu rangwame a cikin cinikin araya fi kamsati ausuqin, akan za a ba da wato wusuki guda biyar, au duna kamsati ausuqin, ko abin da bai kai wusuki guda biyar ba. Qala na'am, ya ce eh. حدثنا علي بن عبد الله حدثنا سفيان قال يحيى بن سعيد سمعت بشيرا قال سمعت السهل بن أبي حثمة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع السمر بالتمر. Madala ya hana cinikin ɗanyen dabino da busasshen dabino. Wara kasa fil ariya, amma ya rangwame a ariya, shine an tuba a bi khirsiya, mutum asira ita da kirdadanta, ya kuluha aluha, ma abota tascita kurɗaba a matsayin ɗanya ko lubiya. Wa qala Sufyanu, Sufyanu ya faɗa marratan ukra, wata marra ta daban, illa annahu raqasa fil ariya, sai dai ko shi yayi rangwame a ariya, ya bi'uha aluha bi qarsiha, ma abotanta za su iya sayar ta da kirdadanta, ya kuluna harudaba, suna da damar sayar ita a matsayin lubiya. Qala, ya ce huwa sawa'u, shi daidai daidai ne. Qala Sufyanu, Sufyanu ya ce fa qultu li haya, sai da faɗa ga yaya, wa ana gulamu, alhali ni ina yaro, in ala makkata yaquluna, mutanen Makka suna cewa inna nabiy sallallahu alaihi wasallam raqasa lahum bi bai'il araya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi musu rangwame game da cinikin ariya. Faqala, ya ce wa ma yudri ahla Makkata, me sanar da mutanen Makka, Qultu innahum yarwunahu an Jabir, suna rawaito wannan hadisin daga Jabiru. Qila li Sufyana, an faɗa ga Sufyanu, a laysa fi naha an bai'i thamri ata yabdu salahu, a cikin sa babu, wato a cikin sa babu cewa Annabi sallama yayi hani akan mutum ya saida danyen dabino da yake a saman bishiya har sai wato nunarsa ta bayyana. Qala la, ya ce a babu tafsirin araya, babu bayani game da me ake nufi da araya. Araya ɗin nan za a ji ana taɓa ganin araya, menene araya ɗin nan? To Buhari zai bayanin sa. Wa qala Malik, ya ce Imam Malik yana faɗa a cikin Muwadda, al-ariyatu an yi uriyar rajulan rajulan nakhalat. Abinda ake nufi da araya shine mutum ya ba da kyautar dabino, ya bawa wani mutum kyautar dabino, ka ba wani kyautar dabino, summa ya ta'azzabi dukuli alai, sannan ka mai kyautar wannan dabinon, dabino ka mai kyauta, dabino kuma yana saman bishiya, ba a riga an sauke shi ba, an gane? To sai ya zama kuma kana cutuwa duk sanda yake shigo, mutumin nan ya shigo cikin shingenka ko gonarka, zai duba wannan dabinon nasa ya nuna ko bai zo, kana cutuwa, an gane? To manzo Allah yake cewa to faru kisa da wutu, sai aka yi mu wanda ya ba da wannan kyautar dabinon, aka yi masa rangwame akan ya samu ya siyi wannan dabinon da ya yi kyautarsa, ya ba da ɗanye a ban me shi, don wannan ya daina yawan shigo masa cikin gonaki, wanda ya bawa ya daina yawan shigo masa gona, don yana shigo masa gona yana cutar da shi, an gane? Shine abin da ake nufi da araya. Wa qala ibn Idris, ibn Idrisa wa kenan? Shine Imamu Shafi'i, shine Muhammad bin Idrisa. An ce ba Muhammad bin Idrisa ba, ba Imamu Shafi'i ake nufi da a ana nufin Abdullahi bin Idris al-Awdi. Abdullahi bin Idris al-Awdi shi ake nufi, cewa ya bayyana cewa al-ariya la takunu illa bi kayli, ariya ba ta kasancewa sai ko da awo min at-tamri, awo na dabino, musashen dabino, yadan biyadin, daidai da daidai kuwa. La yakunu bil jizab, baya zamowa da juzab. Juzabu shine zubu, ciwon dabino da ba a auna shi an san kwano nawa ne ba ko buhu nawa ne na dabino, a ce za a yi musanyansa, an gane? Shine juzab. Wani ma yuqawwi qawlu Salim bin Abi Hasmat, yana daga abin da yake ƙarfafa sa maganar da Salim bin Abi Hasmata ya ambata bil awsiqil muwassaqati, shine da wusuki wanda yake a bar aunawa. Wa qala ibn Ishaq, ibn Ishaq yake cewa fi hadisi, a cikin hadisin sa, an Nafi'in an Ibn Umar radiyallahu anhuma kanat al araya an yu'riya ar-rajulu fi malihi an-nakhlata wannan nakhlatayn. Araya shine mutum ya ba da kyautar dabino, an gane, a cikin gonarsa, ko ya ba da kyautar dabino guda ɗaya ko kyautar dabino guda biyu, an gane, bishiyar dabino guda ɗaya ko ya ba da kyautar ko guda biyu, an gane, a cikin gonarsa. Wa qala Yazidu an Sufyan bin Husayn, Yazid ya faɗa daga Sufyan bin Husayn, al-araya nakhlu, araya ita wata bishiya ce ta dabino, kanat tuhabu lil masakin, aka bayar ta ga almadirai, ala yasdiquna an yantazu biya, su almadiran ba su da ikon su saurara wannan bishiyar har ta nuna sannan su da ta. Wani kisa lahum, sai aka yi musu rangwame akan cewa za ka iya saida musu, za ka iya siya ka ba su busasshe ka siya wannan. An yabi uwa su siye ta bima sha'u min tamri, da abin da suka so na daga busasshen dabino, an gane ko? حدثنا محمد هو ابن مقاتل أخبرنا عبد الله أخبرنا موسى بن عقبة عن نافع عن ابن عمر عن زيد بن ثابت رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ركس في الأرايا. من ذا الله يا رنغومي ga araya shine an tuba a bikarsi ha kailan, a ce za a auna ta ko a saida ta da kirdananta kwano da kwano, cip cip da cip cip, an gane? Qala Musa bin Uqbata, Musa bin Uqbata yake cewa wal araya nakhalatun ma'lumatun tatiha fatar shari'a, wasu ‘yan dabinai ne, bishiyoyin dabinai ne waɗanda suka sanannu da ake zuwa mata nan ka siye ta, su ne araya. Ina ganin za mu tsaya a nan ko Allah ya kwanar da mu akan abin da muka ji, albarkar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gobe Allah kai mu sai mu tashi bai istimari qabla an yabdu salawa, hukuncin saida wato kayan marmari kafin ta nuna, hukuncin saida kayan marmari kafin me ta nuna. Yawwa, mu karanta abin da ya shafi hukunce-hukuncen azumi ɗin nan ko? An gane? Yau. Za mu tashi wala qada fi galibin min mazi ko au qai'in au min balgamin au maniyyin.
Wala zubabi gubrati dariqi aw sani iljibsi aw daqiqi. Ba ramuwa idan mutum ya zamo ba shi da aikin yi ko da yaushe sai yawan zubar da maziyi. Mutumin da ba da aikin yi ko da yaushe cikin zubar da maziyi yake yi, to irin wannan idan ya zubar da maziyi yana cikin azumi, aka ce ba ramuwa a kansa ko? Shine galibin min mazi, mai yawan zubar da maziyi, au qai'in, ko mai yawan yin amai. Mutum ne a al'ada sai yana da tashin zuciya, dandanan sai ya amai, dandanan sai ya amai, dandanan sai ya amai. To aka ce wannan shi ma ko da yana azumi ba azumi, wato ba sai ya rama wannan azumin ba. An gane? Aw min balgami, ko majina, mutumin da yake ka ko majina ya tofar. An gane? Shi ma aka ce ba ramuwa akan sa. Aw maniyin, ko mutum ne mai yawan zubar da maniyi, yana mutum ne masa'an mai yawan zubar da maniyi, to shi ma aka ce ba ramuwa a kansa in ya zubar da maniyi, ko da ya zubar da maniyi ne. An gane? A alhali yana yin azumi. Wala zubabi, haka na kuda ne ya fito da gudu ya tafi ka haɗiye shi, shi ma aka ce kana azumi, aka ce ba sai ka rama ba. An gane? Gubratin ɗariƙi, ko irin ƙura da take akan hanya, ana hazo gari, an tashi da hazo ana cikin azumi, to hazo ya fi faɗa ma cikin baki, ba ya kara ma azumi ba. Alaga mata ko ka bi inda ake yin kwalta, ake yin titi ne, hanyar kuce ana yin titi, ana tada ƙura. An gane? Ƙasa kuma tana zuwa tana shiga cikin maƙogwaron ka shiga, to shi ma bai karya ma azumi ba. An gane? Ausani iljibsi, ko mai aikin ƙasa, aikin sa kenan, shi baya da aikin yi sai haƙar ƙasa, yana zubawa a cikin tifa yana saidawa, yana ɗiba ƙasa yana sai da ƙasa, sana'a sa kenan. To aka ce shi ma dan ƙasa ta riƙa kuskurewa tana shiga masa ta maƙogwaro ya shige ya haɗiye ta, aka ce ba laifi, ba sai ya rama azumi ba. Awi da ko mani mai niƙa ne, mai niƙa ne, aikin sa kenan sana'ar niƙa. To aka ce garin masara ko garin dawa yana faɗa masa cikin makogaro, ya shiga masa makogaro ko shige masa ƙirji, ya shige mai baki. An gane? Shige masa uwa hanji. Aka ce ba sai ya rama azumi ba. An gane? Yawa. To ƙarin bayani akan shi a nan shine da ya ce wala qada fi galibin min mazi, yani annal mazi, cewa mazi idza kharaja min as-sa'imi galabata, idan mazi ya fita daga mai azumi da rinjaye, fa innahu la yaqulu sawma, baya bata masa azumi, wala yujibul qada, haka na baya wajabta ramuwa a tare da shi, liqaulin lahi ta'ala, saboda faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa ma ja'ala alaykum fid dini min haraj, wa ma ja'ala alaykum fid dini min haraj. Allah Tabaraka wa ta'ala bai sa muku wani abu na damuwa ba a cikin lamarin addini, abin da ba zai ba ku ba za ku iya ɗaukar sa ba, Allah baya dora muku shi ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, ko wa qawlihi ta'ala, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah baya dora wa rai sai abin da za ta iya. Qai'in, haka na amai, idza lam yazdarid minhu shay'an, idan mutum yayi amai yana azumi, ya zama bai koma ya haɗiye wani abu daga cikin wannan azumin ba. An gane? Yawwa. To aka ce ba ramuwa a kansa. Amma aka ce wa amma inis wa amma darada minhu, amma idan ya haɗiye wani abu daga gare shi shay'an sahiyan da mantuwa ne, to fa alaihi alqara'u, akwai ramuwa a kansa inda mantuwa ne. Kai aka ce inda gangan ne ma akwai kafara a kansa. An gane? Mutum ne ya amai sai ya haɗiye wani abin da ya amayo, alhali yana azumi, sai ya haɗiye wani abu da ya amayo da mantuwa, aka ce to zai rama ɗaya bayan sallah. Aka ce idan da gangan ne ma to akwai ma kafara a kansa. An gane? Awamin balgami, ko mutum aka ce ba ramuwa azumi a cikin mutum ya haɗiye majina. An gane? Wala qada fihi, babu ramuwa a cikin sa. Wa misluhun nakham, haka na haki irin majinan nan mai kauri, idan mutum ya koma ya haɗiye ta, aka ce duk da haka dai ba ramuwa kansa. Walau wasalat ila tarafil lisani, ko da kuwa za ta zo masa bakin harshen, gefen harshen ya ta fito da ita ta zo nan, ya komar da ita ya shigar da ita, aka ce ba ramuwa kansa. Wata amma dabtila'a, ya ganganta haɗiye ta, wala qada alaihi fi shay'in min zalika, ba ramuwa a kansa a cikin kowane abu daga wancananka naka ba da. Kama fi nawazilul qasri, kamar yadda zo a cikin littafin nawazilul qasri, wa kama fi dirdiri an Mukhtasar Khalil, haka na kamar yadda ya zo a cikin sharhin Dardiri na Mukhtasar Khalil. An gane? Qala, me muktasar yake cewa? Lakinnal mu'tamadu fil balgami, sai dai a zance da aka dogara da shi a mazhaba a game da majina, annahu la yaqiru mutlaqan, cewa ba ta kare azumi bisa wawaitawa, ko da kuwa Da gangan ne aka haɗiye ta, ko da da mantuwa aka haɗiye ta, da mantuwa ne ko da gangan aka haɗiye ta, ba ta wato karya azumi. Walau wasala ila ƙarfin lisan, kai aka ce ko da kuwa za ta zo gefen harshe, lil mashaqqati, saboda wahala, ba ta karya azumi. An gane? Shi ne zancen da ake ba da fatawa da shi a masabin Malikiya. An gane cewa mutum ko da gangan ne haɗiye majina, ba ta karya masa azumi. Aw maniyin, ko da ko mani, an yi maganar mani a baya, ko ce laqada idan mutum ya zamo al'ada ce ba da aikin yi ko da sai zubar da mani. An gane? Yana zubar da mani ba ta al'adar da mani ta samu fita ba, to haka ce ba ramu akan sa idan ka daga galabata, idan ya zamo maniyin nan ya fita galabatan da rinjaye minal mustankai, ga wanda fitar maniyin ya aure shi. An gane? Fitar maniyin ko da yaushe ya aure shi. Wala qada a fi galibi zubabin, haka na ba ramuwa a cikin kuda ne ya fito da gudu ya fada bakin mutum ya haɗiye shi, ba ramuwa a kansa. Aw ba'udin, ko sauro, li'anna sa'ima la budda lahu min alhadith, domin mai azumi ba makawa ne ai sai ya buɗe baki yayin magana. To san da ya buɗe bakin nan yake magana, kuda sai ya fito da gudu sai ya shige cikin makogaran sa, sai ya shige mai. Aka ce ba sai ya rama wannan azumin ba. An gane? Ko sauro ya fito da gudu ya haɗiye shige cikin bakin sa, aka ce ba sai ya rama. An gane? Wa zubabu ya iru, kuda ne ya taho da gudu ya taso, wa yasbiqu ila halqi, ya shige cikin makogaransa, wala yumkinuhu imtina'u minhu, baya da ikon da iya hana wannan kudan ya ki shiga. An gane? Wa fi raqai, ya zo a cikin raqai baiti malam yake cewa wa ma alayka fi zibabi min haraj inda kana al-famma kaza wa in kharaj. Wa ma alayka fi zibabi min haraj, ba laifi alga ta malam, ba ramu akan ka idan a cikin lamarin kuda, inda kana al-famma, idan ya zo ya shiga cikin bakinka kaza, kana cikin yin azumi, wa in kharaja, ko ya fito daga bakinka. An gane? Ba laifi, ba ramu akan ka. Bikilafil kummali, sabanin kwarkwata, idan kwarkwata ce mutum ya haɗiye kwarkwata, to sai ya rama. An gane? Wal baragis, ko kuɗin cizo, kuɗin cizo ya zo mutum ya shige cikin makogaransa ya fada. An gane? Wannan mutum sai ya rama idan an wato sahiyan ne bai sani ba. An gane? Abin da ya fi karfinsa ne ya wuce shi. Kai idan da gangan ne ma ya to kaga ana ci yayi ma kenan ko da gangan ya ci ya sani, to wannan sai ya yi kafara. Gubratin ɗariƙi, haka na ƙurar kan hanya. Wa kazalika gubaru ɗariƙi lil mari na fi, ƙurar kan hanya ga waɗanda suke wucewa akan wannan hanyar, ita ma ba ta kare azumi. Ausaran irjinsi, ko me yin aikin ƙasa, wani ismanti, me ismanti, siminti kenan ko, wa gairiha, da waninta, fa innahu yufa ko amma wasala li halqi, cewa wannan an yi rangwame daga abin da yake ya sadu li halqihi, ga makogaransa. Wa bi ma'ana zalika, a cikin ma'ana haka, gubaru inil bi'ri, ƙurar yumbun rijiya. An gane? Liman ya amalu fi, mutumin da ai sana'a sa yin yasa, ma'aikata yana yin yasa, to ƙurar sai ya haɗiye ta, bai sani ba ta shige masa cikin baki, to ba laifi. Wa ma yakhruju min al-gazl, da abin da yake fita na da kaɗi na auduga, gazli kaɗi na auduga, irin matan nan ka san su masu yin cirar auduga, suna yin kaɗi, suna ciccire ta, suna yin saƙa da ita. An gane ko? Ka taɓa ganin Hajar Salamatu tana yi? Eh, barki baka san Salamatu sosai ba ko? Eh, amma baka ka san ta tana yin eh?
Na san ta, amma ban san lokacin da ta.
Tana yin wannan kaɗin. To za ka gani auduga ce za ta yi tashi ta fito ta shiga cikin bakinka. Allah ya ji kanta da rama, ta rasu ko? Yawwa, za ta fito ta shiga cikin baki. To in ta shiga cikin bakin, aka ce to babu laifi a kanka, ba sai ka rama wannan azumin. An gane? Wa mu'amilun najasi nasabi, da wanda yake aiki a ma'aikatar saƙa, kana aiki a textile factory, an gane? Auduga tana fitowa ta fada cikin bakin ka ta shige maka cikin baki, to wannan ba laifi, ba ta karya ma azumi ba. Awi da ko gari, kamar ya amalu, kamar wanda yake aiki fi alati dahani, a alar da ake yin niƙa. An gane? Mutum da yake sana'a a inji tara, ko da yaushe yana niƙa me, au yana niƙa masara, ya niƙa dawa, ya niƙa menene, to tana fitowa ta shiga cikin bakin sa, to ba laifi, ba ta karya ma azumi ba. Wa iza jaa Ramadan, idan watan Ramadan ya zo, fi zamanil hasadi, A cikin zamanin da ake girbar kayan abinci, an gane, ya juzu lil ajir fidu, aka ce wanda aka suhurta akan ya tema ya girbe gona, to an halasta masa ya samu ya ƙi yin azumi saboda wannan sana'ar tasa. An gane? An fahimta ku? Mutumin da sana'arsa ce girbe kaya ko sana'arsa yana yin aiki ya wahala, kuma sai wannan aikin sannan zai samu abinci. An gane? To aka ce an sauƙaƙa masa cewa sai lokacin girbar yanzu kuma daidai watan azumi. Aka ce to an yi fatawa, an masa fatawar cewa zai iya samu ya ajiye azumi ya je wannan sana'a tasa. An gane? Yawwa, dan ya samu ya ci abinci. Amma faɗi sharuɗa ba da sharaɗin idan mutum ba shi da wasu wannan sai ya je wannan sana'a sannan zai samu abin da zai ci. Ba wai yana da waɗansu kuɗi ajiyayyu ba da zai iya ma yin hutu ga wannan aiki idan watan azumi ya kama. An gane? Yawwa. Shi ne aka ce ya juzu al'ajir fidu in hasalat lahu mashaqqatu, idan ya zamo wahala tabbata gare shi, wahala take matsananciya, bi shar'i tabitin niyyati, da sharadin mutum kawai ba zai waye gari sai ka kwana da niyyar cewa gobe za ka yi azumi. An gane? Kamar wanda aka yi musu wannan rangwame kenan. Wati yaji lil hasabi, kuma yana buƙatar ya je ya girbe wannan gona. An gane? Lima ashi, saboda ya rayu ya ci abinci da shi da iyalansa. Wa illa, aka ce idan ku ba haka ba koriya hakan karahiya ne. An gane? Wa kadhalika rabbu zar'i, aka nama abocin wata noma mai noma, to shi ma aka faɗa aka ce qala shufi bazaka, sharhi ne na Mukhtasarul Khalil, sharhin Abdul Baqi Zarqani na Mukhtasarul Khalil, ya ce wa amma malikun zar'i, amma wanda ya mallaki gona, fala khilaf, ba saɓani fi jawazi jam'i li zar'i, a bisa halaccin ya tara kayan abincinsa ko in adda ila fitri, ko da ko zai ba da da ko da zai bashi damar akan cewa sai ya kare wannan azumin nasa. Wa illa, idan ko ba haka ba, wa qafin na yi ya zo a cikin hani an ida'atul mali, daga tozarta dukiya, ko an cika a tozarta dukiya. An gane? A mu tsaya ana mu tashi sai mu karanta, a mu tashi wa fi sharhin risalat li Muhammad al-Amin bin Abdul Wahhab. Allah Tabaraka wa ta'ala ya amfanar da mu akan abin da muka ji, albarkar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.